Fa Abu Salma ya fito yana yaba wa Malam Junaidu. Maryam Jan Kunne ta yi magana akan ɓatan Hamdiya Sidi. Labari da ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abu Salma, ya fito yana yaba wa wannan shahararren malamin nan, wato Malam Junaidu Bauchi. Inda akan wannan magana dai da Malam Junaidu ya yi, ya ce ai 'yan ɗariƙa suna kan daidai. To daga lokacin ne fa ya fito yana yaba masa, domin kuwa inda ya ce ai a lokacin 'yan ɗariƙa duk gani suke yi cewar ai 'yan izala ba a hanyar daidai suke ba. To kaga yanzu Malam Junaidu ya riga da ya wanke gaba ɗaya 'yan izala. Ta kai ta kawo, Abu Salma ya ɗora wani faifan bidiyo a farkon bidiyon sa inda yake muka hango wani malami yana bayani ko kuma dai yana yaba wa Sheikh Junaidu. To akan hakan ne dai shi ma Abu Salma ya fito yana yaba masa. Masu sauraron mu, zan da cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Karan bana yanzu da ke so ya raba wannan zumuncin, ina tabbatar maka lokacin ba mai kaciya ba. To ko baka isa zumuncin da tun kayan a yi ma kaciya ake yi shi, rana tsaka ka zo ka ce za ka raba shi, wallahi baka iya. Kai dai ka ci gaba da ɗaukar hoton ka tare da yan izala tunda suna burge ka, amma raba zumuncin masu bin Qur'ani da waɗanda su ne asalin malamansu, to wannan baka iya yin shi.
Yau ma ga muga titi biri, za mu tuɓe mai wando a fagen karatu mai matsalala. A kun ga magana yi a nan, na ga Sheikh Junaidu Bauchi ya yi min raddi, ya tabbatar da cewa magana mafi tsada ma da Junaidu wacce ta zama kamar gwal, ta fi kowace burgewa, kuma ya zama ƙalubale ga 'yan ɗariƙa, shine abin da Junaidu ya faɗa. Ya ce kan wani zindiki ya zo don yana yaban 'yan ɗariƙa kuma yana ƙaryata maganganun Annabi, mai goyi bayansa. Kaga wannan kalmar da ya faɗa, ka ja layi a kanta. Ya ce don yana yaba wa 'yan ɗariƙa. Domin me? 'Yan ɗariƙa a yau a wannan lokacin ne aka yi walƙiya, duk mai hankali ya gane wanda shehunai ike kishi ko kuma Annabi. Wani mutum ne ya bayyana kamar annoba, duk maganganun annabin da kuke cewa mu mukiya annabi ne, ice gaba ɗayansu ƙaryar banza ce. Duk wata maganar Annabi, ice tatsuniya ce, 'yan giya ne suka rubuta ta. Amma da ya ce ina yabawa ɗariƙar ku, sai kuka ji salin alin, bai muku laifin komai ba. La ilaha illallah. Ina ahli sunna, ku fito ga masoya Annabi da suka cewa ku mukiya Annabi ne. Ga wani fa duk maganganun Annabi da ka sani tun kana ƙarami, sai innamal a'malu binniyat, min husnil islam limari, kaza kaza, duk wani hadisi, duk wani hadisi, man yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu falyukrim dayfahu, duk hadisin da ka sani na Annabi a duniya, masassaka ya ce tancan banza ne, ƙarya ne. Amma da ya ɗan yabawa 'yan ɗariƙa, ya ce su mutanen kirki ne, to ya ci gaba da ƙaryata maganganun Annabi, su bai musu laifi ba. Wannan faɗin ne da yin izala ba da Annabi ba. To kaga yanzu mun gode wa Allah, dama muna son a ringa samun wannan gabar da za a gane asalin waɗanda in an taɓa Annabi da su ake rigima, da wanda kuma ƙungiyar su in dai baka taɓa musu ita ba, yin maganganun Annabi ma ka rusa suka sai ƙarya ne. Baka yi da Musulun din, Tirmidhi, Ibn Majah, da hadisi mutawatiri da sahihi da hasan, kowanne ka ce wannan ƙarya ne, in dai ka ƙyale musu ɗariƙar su, to kai mutumin kirki ne. Sheikh Junaidu ya yi mazantaka, ya nuna wa duniya a inda muka saba da shi ma mun saba ne saboda sabanin fahimta, wata iya jin cewa shine akan gaskiya, amma in an taba annabin ba zai shiru ba. Wannan abin Sheikh Junaidu ya burge. Muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Mun san karnuka a Bauchi waɗanda da a ce shehu ka taɓa ko Jawahirul Ma'ani ka ce littafin yan giya ne, to da sama da ƙasa ta haɗe. Amma yau an ce Bukari wanda ya ƙunshi maganganun fiyayyen halitta Annabi Muhammad, wanda suka takalminsa ya fi kowa, murhun gidansa ya fi kowa, littafin da ya ƙunshi maganganun wannan mafi girman halitta din, wani ya zo ce littafin ƙarya ne na yan giya. Amma tun da bai taɓa masa Jawahirul Rasail ba da Jawahirul Ma'ani, ya zama nasu. La ilaha illallah. To jama'a, bari mu koma kan Titibiri kuma. Titibiri sai ya faɗi, da ya zo zai biyan ɗariƙa, ya ce su ba sa kafirta su, kuma shi ba shi da matsala da su, saboda Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun.
A ƙarshen surar Allah ya ce lakum dinukum waliya din, kowa ya addinin sa. To yan dariƙa dai ku sani, da bakin masassaka ya tabbatar addinin ku daban nahi daban. Kuma kun san dai ba zai wuya zaɓi cewa shine akan kafirci, ku ne akan daidai ba. A gurinsa ku ne kafirai, shine musulmi. Domin da bakinsa, ko kuna so ma in yanko muku magana ta yi kuji, ya ce lakum dinukum waliya din, ku tsakanin ku ne, ku ina ku addinin, ina ya addinin. Ka ji wai zumuncin sa yana nan, wai ba za su bata ba, yi ba zai bata ɗan dariƙa ba, amma fa ɗan dariƙa ba addinin sa suke ba na musulunci. To an gudu ba tsira ba titi biri. Amma ba matsala, da ɗan Shi'a, da ɗan Kala Kato, da ɗan Faira, da ɗan ɗariƙa Tijjaniya, da ɗan Kadiriya, da duk wani mutum. Ai ta dama sunna, tun da sunnar ake karewa, ai ahli sunna ne dama matsalarsa. Ahli sunna suna buƙatar taimakon wani ne? Kai ne kake tsoron yan dariƙa, kake zan kasu yi gofada ka ta ta annabi, su kuma su hiru, tun da an ba shi ne a gaban su ba. Kai kake tsoron yan dariƙa, in baka manta ba, tun ba Kala Kato ake fama da yan dariƙa, Izala take ta yin gaba. Da haka a sallah ma rigima ce, amma yanzu ga mazatan yan dariƙa ma ana yin haka. To saboda haka kai kake tsoron yan dariƙa, kake son su taimake ka, sai duk yan dariƙar duniya su koma Kala Kato, Izala za ta yaƙe su. Ai sunna sunna ce ai. Da bakin cikin sunna za ka mutu, da bakin cikin sunna za ka mutu. Akwai abubuwa da zan zo zuwa gobe jibi in warware mutumin nan, ku gane cikakken ɗan rudu ne, cikakken makareci ne, tantiri ne, baƙin ɗan Kala Kato ne. Za ku abubuwa ne guda uku, ba zan faɗe su ba yanzu, amma ya jira duk sanda na sako wannan bidiyon, hatta mabiyansa za su sami shakka a kansa, su gane cikakken zindiki ne, cikakken ɗan giya ne, ba bukari ba, cikakken titibiri ne yake yawo ba wando, amma ya ganin ba tsara ake kallon yi ba. Zan zo kansa, zan fito muku da yi fili a haka ku gane tsiraicinsa.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Maryam Jan Kunne ta yi magana akan batan Hamdiya Sidi bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar siyasan nan, kuma shahararriyar 'yar Kannywood, kuma shahararriyar 'yar TikTok, wato Maryam Jan Kunne. Ta fito tana magana akan batan Hamdiya Sidi, inda ta ce fa a gaskiya dai batan Hamdiya Sidi nan ya kamata dai a nemo inda take yi. Sannan ta ƙara da cewa a gaskiya fa gwamnan Sokoto wannan ba girmansa bane, bai kamata ba ma ya fito ya dinga biye wa Hamdiya Sidi har suna irin wannan har ta kai ga kotu. Sannan ta ƙara da cewa ta inda Abba Gida Gida kenan ya fita da sauran gwamnoni, ba zai taɓa biye wa mutane ko kuma dai wata yarinya ma misali a Kano ta fito ta yi magana wai a kansa ba ya biye mata. Sannan ta ƙara yin bayani dai ko kuma ta ƙara yin magana akan gwamnan Sokoto, inda ta ce ai na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Amma dai gwamnan Sokoto bai kamata ma ya biye mata ba har ta kai ga kotu. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da yamma. Jama'a, raina a ɓace na fito. Don Allah jama'a, ku zo ku share ɗin wannan maganan da zan yi na wannan bidiyo ɗin a tuttura ya je ko ina har ya kai inda nake so ya kai. Don Allah. Ban taɓa neman alfarmar na yi bidiyo a sharing ɗin shi ba kamar wannan. Wato zan yi magana ne akan wannan yarinyar 'yar Sokoto mai suna Hamdiya. Kai. Don Allah don Annabi, mutanen Sokoto, ko in ce shugabannin gwamnatin Sokoto, ko in ce shi mai girma gwamnan jihar Sokoto, don Allah don Annabi, menene abin da za ku tsinana a jikin wannan yarinya? Menene abin da za a samu a jikinta? Ni wallahi idan na ga bidiyo an ce wai ana case da ita, kunya ma nake ji, kunya. Ko ni ɗin nan da nake mace, wallahi ba zan tsaya in yi karan wata Hamdiya ba. Ni dai da nake mace ba kowan kowa ba, wallahi ba zan tsaya in yi karanta balanta a ce lamba ɗaya, lamba ɗaya a state, kuma a ce wai kaf Najeriya, ko in ce manyan shugabannin Najeriya sun kawo su fitowa su gaya masa gaskiya. Wace irin siyasa ce haka? Haba, dan Allah dan Annabi, wannan wani irin abun kunya ne ake yi a cikin Najeriya? Yanzu an zo an ce yarinyar nan wai ma ana tunanin an sace ta, kuma ita yarinyar nan ba ta da wani abokin faɗa ko wani abu, yarinya marainiya, miskiniya, yar talakawa. Wace irin siyasa ake yi a arewacin Najeriya? Shikenan mutum bai da yancin da zai fito ya magana da bakinsa sai a dinga. Allah ya saka wa Injiniya Abba Kabir Yusuf da alkhairi.
Yanzu irin rashin mutuncin da ake yi a siyasan jihar Kano, wannan ya magana, wannan ya rashin kunya, wannan ya fitsara. Gwamnan mu bai da lokacin mai lokacin su ma bai da lokacin da zai tsaya ya kula wasu sakararrun mutane da suke yin rashin kunya a social media. Ai na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Haba mai girma gwamnan jihar Sokoto, wannan yarinyar miskiniya, yar talakawa, yau ko wata ce in dai ba wai irin a ce tsaran ka ba ne da ta zama ita ma gwamna ko kuma yaushe zaka tsaya ka kula ta? Ai mutum ana cewa wai ƙwarya ta bi ƙwarya. Za ka yi faɗa, ka yi faɗa da wanda ya isa, da wanda in ka san ka yi faɗan ma kai ka san ka ci riba. Amma ya za a yi a ce an zo ana kula kiyashi a cikin abin nan? Dare in ka auna matsayinka da capacity ka, ba ta wuce a ce wata ƴar kiyashi ce a cikin talakawanka ba, ƴar garinka, ƴar jiharka, a ce ana ta kes kes. Wallahi ina jin wannan abu kunya nake ji ni ina mace ina kallon wannan abubuwa. A ce wai ana rigima, wai tana faɗa wai da gwamnatin jihar Sokoto ana rigima, ita magana ana ta magana akan wata wai Hamdiya Hamdiya. Ƙarshe kuma yau a ce wai an sace ta kawai saboda ta fito ta ce a yi wa mutane adalci ko kuma a gari kaza ana shan wahala, shikenan. To bayi ne mu da ba za mu fito mu faɗi abin da in ana mana na rashin adalci ba za ka yi magana ba? In ma ta yi magana da rashin kunya ko da wani abu, kamata yi a nuso shi ta, a nuna mata ba haka ake yi ba, ta gyara, sai a ja mata kunni, shikenan. Amma ya za a ce an ɗauke ta ana kes da ita, ana zuwa kotu, wai kuma ana ran da za a koma kotun ana gobe za a koma ce wai an sace ta? Wani irin abu ne wannan? Jama'a, waɗanda kuka sace ta, na tabbatar kuna jin maganganun jama'a, ku ji tsoron Allah. Ko da dai gwamna ba shi zai ce ku sace ta ba, ku kuna so ku yi ne don ku burge shi, to wannan bata masa suna za ku. Za ku bata ma gwamnan Sokoto suna, za kuma ku ja ma gwamnatin zagi. Saboda haka kullum abin alheri ake yi, ake koyi da shi, ake jin daɗi da shi. Wannan yarinyar bata kai ba, kuma da ku kama ta bata kai ba, kowa ma ya kama ta yi wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku saki yar mutane. Kuma ina roƙon shi gwamnan jihar Sokoto, don girman Allah ya je ya janye wannan kes ɗin da wannan yarinya ya tattara. Bata kai yayi kes da ita ba, bata kai ba, bata kai ba, talakarsa ce. Saboda haka bata kai ba, bata kai ba, bata kai ba, ya ja girmansa da mutuncinsa, ya yi haƙuri, ko mai ta masa ya yi haƙuri ya ƙyale ta. Amma ba daidai ba ne ba. Ku kuma ko su waye suka sace ta, ku ji tsoron Allah ku fito da 'yan mutane, ku ji tsoron Allah ku fito da 'yan mutane. Wallahi tallahi kaf Najeriya na tsaya ma na duba, ban ga garin da ake siyasa ta kwanciyar hankali ba irin jihar Kano. A nan ne ake yin dimokuraɗiyya, kowa yana da yancin da zai fito ya faɗi albarkacin bakinsa. Amma mu wani irin rashin kunya ne ba a yi a nan? Kun taɓa gani gwamnan ya ɗaga kai ya kalli mutane? Bai da lokacinsu. Sai dai mu da muke, mu ne muke tunanin, muke jin haushi, muke ko fitowa a musu raddi ko a ba su amsa. In ba yanzu aka zo aka yi wannan doka aka ce an hana kowa ya rinka irin wannan suruce-surucen marasa ma'ana ba, kuma ba daidai ba ne dama a dinka cin mutuncin manya, ba daidai ba ne ba. Duk wanda kaga bai san girman babba ba, to bai san girman iyayensa ba. Duk wanda zai fito ya zagi babba, to dama iyayensa ma ya raina su, zagin sa yake. Amma ita ba zagi ta ba komai ba, kawai saboda ta fito ta nema wa 'yan wasu gari abu, kawai shikenan ai ta wani jagwalgwalo a ce ana kes da wata Hamdiya. Wace ce Hamdiya? Wannan abin da ake da ita ƙara ɗaga mata darajar ta ake ma ana kai ta. Amma yanzu ƙarshe a zo a ce an sace ɗan mutum, an sace ɗan mutum daga ta tafi siyan kayan miya. Me ta yi muku kuke bakwanta? In ma kashe ta kuka yi fa, inda ta mutum ma kuma sai kun ji. Ita in ta tafi ba ta yi sauri ba, kuma ku da kuka yi zama ba ku yi nawa ba. Amma dai wannan ko su waye suke yi, wallahi kuna zubarwa da gwamnatin ku mutunci, kuna zubarwa da arewacin Najeriya mutunci. Wallahi talla wannan ba adalci ba ne. Dan Allah dan Annabi ina kira ga mai girma gwamnan jihar Sokoto ya kira waɗanda yake tunanin ana kes ɗin nan, ya ce ya janye kes ɗin nan, su ma su haƙura. Dan Allah a daina wannan jagwalgwalan da wannan shirman. Dan Allah ba dan mu ba. Wannan yarinya duk wanda isa ce ta ji tsoron Allah ya sako 'yan mutane. Dan girman Allah ku sako ta, kar ku ɓata mata rayuwa. Dan Allah. Allah ya kama na ƙarshen masifin da muke fama da su a cikin Najeriya da arewacin Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Abu Salma ya fito yana yaba Malam Junaidu Bauchi bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine yake ta trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abu Salma ya fito yana yaba wannan shahararren malamin nan, wato Malam Junaidu Bauchi, inda akan wannan magana dai da Malam Junaidu ya yi akan mutanen 'yan ɗariƙa, inda ya ce ai 'yan ɗariƙa dai suna yin abu mai kyau. To akan hakan ne Abu Salma ya fito yana yaba wa Malam Junaidu akan abin da ya sannan ya ƙara da cewa yanzu dai ya riga da ya wanke 'yan izala akan 'yan ɗariƙa. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya fa abin da Malam Junaidu ya yi ba kowane malami ne zai wannan abu ba, to don haka ya kamata a fito a jinjina masa. Sannan kun ji cewa Maryam Jan Kunne ta fito ta yi magana akan batan Hamdiya CD bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan, kuma shahararriyar 'yar TikTok, kuma shahararriyar 'yar siyasa, wato Maryam Jan Kunne. Ta fito tana magana akan batan Hamdiya CD, sannan ta ƙara da cewa ai gwamnan Sokoto ma bai kamata ya biye wa Hamdiya CD har ta kai su ga kotu ba. Sannan ta ƙara da cewa ai idan gwamnan Sokoto ya la'akari da abin da ya faru ma, ai na gaba yayi gaba, na baya sai labari, bai kamata ba ma ya biye wa Hamdiya CD har ta kai su ga kotu. Inda ta yi misali da gwamnan Kano, inda ta ce a gaskiya fa gwamnan Kano ba ruwan shi da bin mutane, ko kuma mutum ya kafe kyamara ya zazzage shi ma shi babu ruwansa. Sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.